العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Juma'a, 10 ga watan Ramadan, wata mai daraja mai albarka, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit a cikin unguwar Gidan Dilo a cikin babbar jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai daraja mai albarka, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda babu ko shakka tun a farkon Ramadan har zuwa yau ba mu gushe ba a cikin wata sura mai daraja mai albarka, surar da take kunshe da sirrin samun nasara a nan gidan duniya da kuma samun nasara ta kole a ranar alkiyama, wato Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'ul mathani, wadda aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka sura ce mai daraja mai albarka, wadda ke cike da falaloli masu ɗimbin yawa, wadda ke cike da alkhairai masu tarin yawa, wadda ke cike da albarkoki masu ɗimbin yawa. Wannan surar ita ce sirrin samun nasara, cin nasara a nan duniya da kuma gobe kiyama. Da a ce mutane za su mai da hankali kan wannan surar, su fahimci abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake isarwa a gare su a cikin wannan surar, da babu ko shakka mutane sun ƙara tabbatar da cewa babu ko shakka godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, saboda abin da wannan surar ta tara na alkhairai da ɗimbin darajoji masu yawa, amma fa ga wanda ya kula da ita, sa'an nan ya yi tadabburin abin da ke cikinta na ayoyi da hikimomi masu ɗimbin yawa. Wannan babu ko shakka ya inganta kamar yadda a Sheikh Ali Ahmad As-Sabuni, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshe mashi rahama, kamar yadda yake ambatawa a cikin kitabut tafsir nashi wanda ke da take da Safwatut Tafasir, a mujallar na farko shafi na 26.
Inda yake ambata alkhairan da ke cikin wannan surar mai daraja mai albarka ta Suratul Fatiha, a inda yake bayanin tafsirinta da inda yake bayanin al-asrar al-qudusiyya waɗanda ke cikin wannan surar, a inda ya zo yana bayani game da bayani akan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sa'annan ya siffanta Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne mai jin kai, kamar yadda ya siffanta kanshi a cikin wannan surar. Sai yake bayanin cewa wannan surar babu ko shakka tana daga cikin surori mafi daraja, mafi faɗin ma'ana, mafi albarka a cikin Alƙur'ani, wanda babu ko shakka mun yi bayanin aya ta farko da aya ta biyu da aya ta uku da aya ta huɗu, inda muke cikin bayanin aya ta biyar tun a shekaran jiya har zuwa yau da gobe har illa masha Allah. Wanda babu ko shakka wannan waƙafa ce mai buƙatar mu tsaya cikinta, mu yi bincike, mu yi bayani don al'umma su fahimci abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya isar zuwa gare su. Inda bayan mun yi bayanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a taƙaice, sai muka shiga bayani game da ihdinas siratal mustaqim, wanda har wa yau al-Imam Sabuni yana ambatawa a cikin Safwatut Tafasir, yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke bauta kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Aina khussuka ya Allah bil ibada, ya Allah kai kaɗai ne wanda muke keɓance bauta gare shi. Wa nakhussuka bi talabil i'ana, sa'an nan muna keɓance ka da neman taimako. Fala na'budu ahadan siwaka, dan haka ba za mu bautawa ba wani mutum ba a kuma bayanka. Laka wahdaka nadhillu wa nakhda'u wa nastakin wa nakhsha, gare ka kaɗai muke kaskantar da kai, gare ka kaɗai muke rusnar da kai, gare ka kaɗai muke tawali'u. Wa iyyaka rabbuna nasta'in ala ta'atika wa mardatika, kuma gare ka ne kaɗai ya Ubangijinmu muke neman taimakonka bisa ga tsayuwa da bautarka, haka ma da neman yardarka. Fa innaka almustahiqqu li kulli ijlalin wa ta'zim, domin kai ne wanda yake cancantar dukkanin mutuntawa da kuma girmamawa. Wala yamlikul qudra ala aunina ahadun siwaka, babu wani mutum da yake mallaka iko na taimakon mu in bayan kai. Don haka ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu godabe madaidaici. Ai dullana wa arshidna ya rabbi ila tariqikal haqq wa dinakal mustaqim. Ai ya Allah ka shiryar da mu, Allah ka muna nuni, nuni na tawfiki zuwa ga hanyar ka ta gaskiya da addinin ka tsayayye daidaitacce wanda babu karkata a cikin shi. Wa thabbitna ala al-islam alladhi ba'athta bihi anbiya'aka wa rusulak, kuma ka tabbatar da mu akan musulunci wanda ka aiko annabawanka da manzanninka a cikin shi da shi zuwa ga halittu. Wa arsalta bihi khatamal mursalin, kuma ka aiko cikamakin annabawa da manzanni ga baki ɗaya shine Annabi Muhammad da shi. Waja'alna mimman salaka tariqal muqarrabin, kuma ka sanya mu daga cikin waɗanda suka bi hanyar al-muqarrabin, waɗanda ake kusantarwa zuwa gare ka ya rabbal alamin. Yan uwa musulmi, ba mu gushe ba muna bayani game da wannan ayar ta ihdinas siratal mustaqim, kamar yadda malaman sunna suka ambaci darajar da ke cikinta, falalar da ke cikinta, da muhimmancin neman Allah shiriya a cikin rayuwa, da kuma cewa ita shiriya ita ce abar da kowa yake nema a gidan duniya. Duk wanda ya rasa shiriya zuwa ga tafarki madaidaici, to wallahi wannan shine babban hasararre a nan gidan duniya, haka ma da gobe kiyama. Wa in akala wa shariba, ko da ko ya ci ya sha, Allah ya bashi dukiya mai ɗimbin yawa, sai dai ya rasa shiriya bisa ga tafarki madaidaici, to fa wannan babu ko shakka hasararre ne a nan gidan duniya, sa'an nan shaƙiyi ne a ranar alkiyama. Don haka muke buƙatar mu san hanyoyin da za mu bi don samun shiriya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan mu riƙe wannan addu'ar a cikin sallah, a duk lokacin da muka zo karatun Fatiha, mu dinga halastowa a cikin zukatanmu A lokacin da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, muna roƙon Allah ne da ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah ne da ya waffaƙa mu, ya muna gamankatar, ya datar da mu zuwa ga ilimi da kuma aiki da shi da tabbata akan addini har zuwa lokacin da za mu haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Domin duk yadda ka zauna akan addinin musulunci, rayuwarka a ƙarshe kuma ta ƙare akan kafirci, ka cika akan kafirci, to fa wannan ibadodin naka gabaki ɗaya ba za su amfane ka ba a gobe kiyama. Ibadodinka da ayyukanka na alkhairi suna amfaninka ne idan ka mutu akan wannan tafarkin har zuwa lokacin da ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka muke da buƙatar shari'a a cikin rayuwarmu. Sa'annan mun ji muhimmancin neman Allah Maɗaukakin sarki shari'a, yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsayo akan neman Allah bayan wannan addu'ar da yake a cikin kowace sallah ta farilla da ta nafila. Shi karan kanshi yana roƙon Allah da ya shigar da shi a cikin rayuwa ta. Shi karan kanshi yana roƙon Allah da Allah ya tabbatar da shi akan addinin musulunci. Yana koyar da sahabban shi da su saba da roƙon Allah shari'a a cikin rayuwa. Haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya lazimci neman Allah shari'a a cikin kowane hali daga cikin halulukan rayuwar shi, saboda wanda ke shiryarwa shine Allah Maɗaukakin sarki. Idan har Allah bai shiryar da kai ba, to ba za ka taɓa samun wanda ke iya shiryar da kai ba a cikin rayuwa. Wanda a yau za mu yi bayanin cewa ita fa shari'a tana ga hannun Allah. Ashe in dai mun tabbatar da cewa shari'a tana ga hannun Allah bisa ga wannan ayar, ashe gawa ya cancanta mu nemi shari'a? Shine Allah Maɗaukakin sarki. Wanda za mu fahimci wannan, akwai hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu ɗimbin yawa. Haka ma akwai ayoyin Alƙur'ani, akwai zantutuka na salafun salih, magabatan musulunci daga cikin sahabban manzon Allah da ɗalibansu cikin tabi'ai da tabawa atba'i tabi'in har zuwa waɗanda ke bayan su daga cikin malamai na kirki bayan Allah. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Za mu gane muhimmancin wannan shari'ar inda ake zuwa wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nema daga wurin manzon Allah cewa ya roƙan ma mutum shari'a ta Allah Maɗaukakin sarki. Ashe kana buƙatar da ka dinga roƙon bayan Allah na kirki su roƙan ma Allah da Allah ya shigar da kai a cikin rayuwa. Ya zamto rayuwarka duk duniya mafi yawancin addu'o'inka akwai neman shari'a Allah a cikinsu. Domin idan Allah ya shigar da kai, lokacin ne zaka samu rahama, zaka samu albarka, zaka samu arziki, zaka samu as-sa'ada al-abadiyya al-haqiqiyya a cikin gidan duniya, cin nasara na haƙiƙani a cikin rayuwa. Idan Allah bai shigar da kai ba, ba za ka iya ɗauka cikin dukiyarka ka ba da sadaka ba. Idan Allah bai shigar da kai ba, ba za ka iya zuwa a lokacin da ka ji ladani na kiran sallah ka je ka yi sallah ba. Idan Allah bai shigar da kai ba, ba za ka iya kula da harshenka ba, ba za ka iya kula da hannayenka ba, ba za ka iya kula da dukkanin gaɓoɓinka ba game da aikata abin da Allah baya so. In ma zantuka munana, in ma gulma ga bayin Allah, in ma annamimanci, in ma zalunci. Wanda Allah ya shigar da shi, shi kaɗai ne wanda yake iya tsayuwa akan wannan cikin rayuwa. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Abu Hurairah, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, da shi da mahaifiyar shi, Allah ya ji kansu ya musu rahama kuma ya gafarta musu. Babu ko shakka ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya je wurin manzon Allah yana roƙon manzon Allah da ya roƙan mai Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mahaifiyarsa. Saboda mahaifiyar Abu Huraira a farkon musulunci ta kasance ba musulma bace. Ga Abu Huraira na gaba-gaba daga cikin sahabban Annabi Muhammad, cikin ashabu sufa waɗanda suka yi hijira zuwa garin Madina, suka zauna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk runtsi, duk wahala, babu abinci, babu gida da za a zama, cikin masallaci suke zama, nan suke kwana. Sun saba su ɗauki sati ɗaya, wata ɗaya ba su ci abinci ba. Su sahabban Annabi Muhammad, saboda tsayuwa kan addinin Allah. Yana daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan har da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda, ya gafarta mashi da shi da mahaifiyar shi.
Kana Abu Huraira radiyallahu anhu yad'u ummuhu al-mushrika lil Islam, al-mushrika lil Islam. Abu Huraira ya kasance yana kiran mahaifiyatai wadda ya kasance bata shiga addinin musulunci ba, ta kafirce ma addinin Allah, bata yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mahaifiya ta yi kafira ce, amma duk da haka bai daina kiranta zuwa ga addinin Allah ba. Dare da rana nasiha yake yi, dare da rana wa'azi yake mata. Farafadat bi shidda, a cikin tsanani da ƙarfin hali ta ƙiya, ta ce sansan ita ba za ta shiga cikin addinin musulunci ba. Wa fi ihdal marrat, cikin halulluka da lokutan da ya kasance yana zuwa wurinta ya mata nasiha, ya bayyana mata addinin musulunci, nalat minan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bi kalamin alamin alimin ibnaha kathiran. Ta gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana mai mummuna wadda ke cutar da Annabi Muhammad, wadda ke bakanta ma duk wani mumini ya ji irin wannan maganar da aka faɗi ga manzon Allah. Ta cutar da Abu Huraira cutarwa mai yawa da irin wannan zancen nata da take yi ga Annabi Muhammad ga miyagun zantuka. Zahaba ila nabiyyi, ya tafi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakiyan, yana kuka, wa talaba minhu an yad'u Allah laha bil hidaya. Ya nema wurin manzon Allah, dan Allah manzon Allah ka roƙan min Allah da ya shigar da mahaifiyata ta karɓi addinin musulunci. Ni kan ba zan iya ɗaukar wannan halin ba cikin rayuwata, ta dinga zagin ka, ta dinga faɗin zantuka munana gare ka, ya manzon Allah ka roƙan min Allah, Allah ya shigar da ita. Fastajaba lahu nabiyyu, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓa wannan neman nashi. Rabbana adal fawr, sai Allah madaukakin sarki ya karɓa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan roƙon da yayi daga wurin Allah cewa Allah ka shigar da mahaifiyar Abu Huraira zuwa ga addinin musulunci. Qailan, manzon Allah yana mai roƙon Allah yana cewa Allahumma hadi umma Abi Huraira, ya Allah ka shigar da mahaifiyar Abu Huraira. Ana nan cikin wannan halin, nan take da gaggawa Allah ya karɓi wannan addu'ar ta Annabi Muhammad. Kharaja Abu Huraira mustabshiran bi a'idan ila baitihi. Abu Huraira ya fito yana mai cike da albishir, yana mai cike da farin ciki a cikin zuciya ta, zai koma zuwa gida cewa Annabi Muhammad ya yadda zai roki Allah ya shigar da mahaifiyar Abu Huraira. Falamma iqtaraba min albab, a lokacin da Abu Huraira ya kusanci ƙofar gidansu, sami'a sauta ummihi taqlubu minhu at-tarayyuth wa adam ad-dukhul, sai ya ji sautin mahaifiya tai tana neman da ya dan dakata a wurin ƙofa gabanin ya shigo cikin gida. Sami'a aidan sauta sabbil ma, sai ya ji sautin zubar ruwa, ruwa na zuba a cikin gidan. Fantazara lahazat, sai ya tsaya ya jira 'yan mintota kaɗan. Ana cikin wannan halin, igtasalat ummuhu wa igtaddat malabisaha ala ajal, mahaifiya tai ta je ta yi wanka na shiga musulunci, ta canza tufafinta na kafirci, ta sanya tufafi na addinin musulunci da gaggawa. Thumma fatahat lahul baba, sa'annan ta buɗe ma Abu Huraira ƙofa. Wa naqaqat bis shahadatayn qa'ila, sai ta yi furuci da shaida guda biyu tana mai cewa ya Aba Huraira, ya kai ɗana Abu Huraira, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina mai shaida cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaida cewa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Nan take farin ciki ya cika zuciyar Abu Huraira. Ada Abu Huraira ila Nabi, Abu Huraira da gudu ya koma wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba ma tafiya yake ba, a guje. Wa huwa yabki min shiddatil farh, yana kuka saboda tsananin farin ciki. Hadhihi almarra, a lokacin da ya dawo wurin manzon Allah, mubashiran iyahu bistijabati du'a, yana mai ma Annabi Muhammad albishir cewa Allah fa ya karɓa wannan addu'ar da kai, mahaifiyata ta karɓi addinin musulunci. Fahamidallaha wa athna alaihi, sai ya gode wa Allah, ya yabo ga Allah madaukakin sarki da abin da Allah madaukakin sarki ya cancance shi. Lam yaktafi Abu Huraira bidhalika, Abu Huraira bai dakata har wayo ba kan wannan. Bayan ya roki Annabi Muhammad da ya roƙan mai Allah ya shigar da mahaifiya ta, kuma Allah ya karɓa addu'ar Annabi Muhammad da gaggawa. Bal sa'alan nabiyya, sai da ya sake roƙon Annabi Muhammad An yad'u Allah an yuhabbibahu huwa wa ummuhu ila almu'minina. Ya roƙi manzon Allah cewa ka roƙan min Allah, Allah ya sanya wa mutane muminai sona da mahaifiyata. Allah ka sanya muminai su dinga sona da ni da mahaifiyata. Ka roƙan min Allah haka, wa yuhabbibul mu'minin, haka ma ya sanya su su dinga son muminai. Wa yuhabbibul mu'minina ilaihima, kuma ya sanya muminai su dinga son su. Fada'a lahu nabiyyu, sai annabi Muhammad ya mai wannan addu'ar, ya ce Allahumma habbib ubaidaka hadha, ya'ani Aba Huraira, wa ummuhu ila ibadikal mu'minina. Ya Allah, ka sanya wa muminai soyayyar wannan bawan naka Abu Huraira da mahaifiyatai. Ya Allah, ka sa muminai su dinga son Abu Huraira. Wa habbib ilaihimul mu'minin, kuma ka sanya su su dinga son bayinka muminai. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, fama khuliqa mu'minun yasma'u bi wa la yarani illa ahabbani. Wallahi ba a taɓa halittar wani mumini ba wanda zai ji labari na ni Abu Huraira ko mahaifiyata ko ya ganni sai face ya so ni bisa ga wannan addu'ar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gare mu. Babu muminin da baya son Abu Huraira sai idan lalatacce ne a cikin gidan duniya. Babu muminin da baya son sahabban Annabi Muhammad. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu yadda, ya rabbal alamin. Wannan me yake nuna muna? Lalle fa ita shari'a tana a hannun Allah. Bai nemi Annabi Muhammad cewa manzon Allah ya shiryar da shi ba ko mahaifiya ce zuwa ga addinin Allah. Wa ya nema? Allah Maɗaukakin sarki. Dan nema yayi saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya roƙan mai Allah, Allah ya shigar da mahaifiya ta zuwa ga tafarki madaidaici, zuwa ga tafarki na addinin musulunci. Wanda har wa yau za ka ƙara gane cewa ita shiriya tana a hannun Allah, kuma lallai ya zamto wajibi da ka dinga roƙon Allah ya shiryar da kai dan ka samu tabbata akan addini har zuwa lokacin da za ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce, wanda yake ba da labari game da ƙissar abin da ya faru tsakanin Annabi Muhammad da baffan shi Abu Talib. Me ya faru ne cikin wannan halin? Ayar da ta sauka inda Allah yake cewa a suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ka sani fa kai Muhammadu, baka iya shigar da wanda ka so, sai dai Allah ne yake shigar da wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, kuma Allah shi an mafi sani ga waɗanda ya kasance suna kan tafarkin shari'a. Hadhihi al-aya nazalat fi sha'ani Abi Talib ammin nabi. Wannan ayar ta sauka ne game da sha'anin kawun Annabi Muhammad Abu Talib sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, haythu kana an-nabiy harisan ala islamihi, ta yadda Annabi Muhammad ya kasance yana tsananin kwaɗayi kan baffan shi ya karɓi addinin musulunci, ya shigo a cikin wannan tafiyar wadda ke tukewa a gidan aljanna. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya saukar da wannan ayar tuqarriru anna al-hidayata laysat biyadin nabiyyi wala ghairihi, tana tabbatar da cewa ita shari'a ba ta ga hannun Annabi Muhammad, ba ta ga hannun wani manzon Allah, bal hiya biyadillahi wahdahu, sai dai shari'a tana ga hannun Allah ne shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Inda Annabi Muhammad ya kirayi Abu Talib zuwa ga addinin musulunci, duk da ya ba da kariya ga manzon Allah matuƙa sosai game da cutarwa Qurayshawa, game da cutarwa mushrikai ga Annabi Muhammad, amma duk da haka walam yudkhilhu dhalika fil Islam, wannan bai sa Abu Talib ya shiga a cikin addinin musulunci ba. Dan ka san da cewa komai zaman ka mutumin kirki, wallahi ba shi zai sa wani da ke tare da kai ba, ɗanka ne, mahaifiyarka ce, mahaifinka ne, matarka ce, ta iya zama kan wannan shari'a a cikin rayuwa. Sai dai idan ka roƙan musu Allah, idan ka dinga kai buƙata zuwa ga Allah, koke zuwa ga Allah da ya shigar da su, Allah ne ke shiryar suwa. Malami bai iya shigar da kowa a gidan duniya, kamar yadda mai wa'azi bai iya shigar da kowa a gidan duniya, kamar yadda komai zaman ka malami ba za ka iya shigar da ɗanka ba ya hau tafarki na gaskiya. Allah ne yake da ikon wannan, shi ya kamata ka roƙa. Ɗanka baya jin magana, 'Yarka ba ta jin magana, ɗanka baya gane karatu, baya son karatu na addini, to fa bugu ba zai canja shi ba. Ka san da cewa bugu ba zai canja shi ba, babu abin da ke canja shi illa a mai da hankali, a ba da kula a wurin karatun nashi, a hana shi zama da mutanen banza waɗanda ba sa kan shari'a, sa'an nan a roƙi Allah dare da rana da ya shigar da shi, domin Allah ne ke da ikon shigar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wanda babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, mun san abin da ya faru, mun yi bayani game da lamarin Abu Talib. Annabi Muhammad ya kiraye shi zuwa ga addinin Allah, amma fa bai karɓa ba, har zuwa lokacin da zai barin duniya aka samu cikin abokanai ne su Abu Jahal suka zo suka tarar da shi, wai shin yanzu za ka karɓi addinin Muhammadu ne? Annabi ya ce ka faɗi la ilaha illallah. Ya kai kawuna, kalma ce wadda zan maka hujja a gaban Allah a dalilin ta a gobe kiyama, dan ka samu gidan aljanna, ka samu rahamar Allah. Suka ce mai, wai yanzu zaka bar addini na kakanninka, addinin Abdul Muttalib, ka bi addinin Muhammadu? Ya ce dai a ƙarshe shi yana nan daren daƙen kan addinin na kafirci, yana nan daren daƙen kan addinin nan wanda ba musulunci ba. A ƙarshe kuma ya waye gari daga cikin waɗanda za su dawwama a cikin wuta a gobe kiyama. Haka ma babu ko shakka akwai ayat da Allah Maɗaukakin sarki yake ambatawa a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara. Allah yake cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su bata a hannunka ya kai Muhammadu, shiriyar bayi bata a hannunka ya kai mai wa'azi, shiriyar bayi bata a hannunka ya kai bawan Allah, walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai fa Allah ne kadai yake shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Wanda nafatil aya an takuna muhimmatun nabi ijbarun nas alal hidaya. Wannan ayar ta kore cewa aikin Annabi Muhammad fa ba shine tilastawa mutane zama akan shari'a ba, tilastawa mutane shiga cikin addinin Allah. Ai bal ba a tilasta ma kowa ya shiga addinin Allah a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Haka Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara cewa babu ko shakka abun nan shari'a ta bayyana daga bata, don haka ba za a tilasta ma kowa ba shiga cikin addinin Allah da ƙarfi. Wanda yake buƙata ya je ya gani addinin musulunci ga daraja te, ga muhimmancin da ke gare shi, ga albarkar da ke ciki, ya karɓi addini, to babu ko shakka wannan alara ɗin kan mutum ne yayi. Allah ka shigar da mu. Wa haddadat muhimmatuhu fi tabligh faqat. Sa'annan wannan ayar ta yi nuni akan cewa babu abun da aikin manzon Allah ko aikin wanda bi sawun manzon Allah kamar isar da addinin Allah. Kawai kai wa'azi, kawai ka karantar, kawai kai nasiha, kawai ka yada, wa ke shiryawa shine Allah madaukakin sarki. Duk yadda kai wa'azi, kada ka taɓa tamanin cewa wannan wa'azin naka zai sanya mutane su shiga cikin addinin Allah. Eh, wa'azi hanya ce ta samun shiga zuwa ga addinin Allah, amma wa yake shiryewa zuwa ga tafarki madaidaici shine Allah madaukakin sarki. Gashi dai Allah ya gaya wa Annabi Muhammad, laisa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wanda ma akwai wata aya da ke cikin Alƙur'ani wadda ke tabbatar da cewa ita shari'a wannan fa babu ko shakka baiwa ce daga wurin Allah, kyauta ce daga wurin Allah. Idan ka samu kanka kana kan tafarkin shari'a, tafarki na bayan Allah na kirki waɗanda za mu yi bayanin su babu ko shakka a aya ta gaba, waɗanda Allah ya ce mu roƙa don mu zama akan tafarkin su, to ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Ba iyawarka ba ce, ba ƙarfinka ba ne, ba wani girma ne ke gare ka ba, wannan so ne na Ubangiji, zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ka dubi a cikin suratul Kahfi mai Allah yake faɗi, man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Duk fa wanda Allah ya shigar da shi fa to shine shiryayye. Wanda Allah ya batar da shi bisa ga adalcin shi, ba za ka taɓa samun wani majibinci ba mai shiryarwa wanda ke iya shigar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Za ka yi ta wa'azi, ka yi ta nasiha ga mutum, amma fa shi ba zai hango abin da ka hango ba a cikin rayuwarka, ba zai iya bin wannan tafarkin na gaskiya ba a cikin rayuwar shi. Wanda wannan ayar tu'akkidul aya anna al-hidayatul haqiqiyya hiya ma a'taha Allah, tana nuni akan cewa ita shari'a ta haƙiƙa ne, ita ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya babayi don su samu tsira bisa ga falala ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Faman manahahu Allahu alhidaya fa huwa almuhtadi haqqan. Duk wanda Allah ya mai kyautar shari'a, to fa shine wanda ke kan shari'a na haƙiƙa ne cikin rayuwa. Wa man tarakahu wa adallahu falan yajid ahadan yahdihi. Duk wanda Allah ya bar shi, ya ƙyale shi, ya batar da shi, to wallahi ba zai taɓa samun wani mutum ba a gidan duniya wanda ke iya shirye da shi tafarki na gaskiya min dunillahi, a ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ashe wa yake shiryawa? Shine Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Annabi Ibrahim Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani lamarin shi akan wannan. Ya gaya mutane ne cewa babu fa wanda ke iya shigar da shi in bancin Allah. Wanda a suratul Zumar Allah ya ambata mana irin wannan a cikin Alƙur'ani cewa ita shari'a fa Allah ne yake ba bayi ita. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wannan shari'ar Allah ce, yana shiryar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Don haka duk wanda Allah ya batar da shi, to fa babu wanda ke iya shiryar da shi. Wanda ga hadisin Annabi Muhammad ingantacce, a lokacin da Annabi Muhammad yake khutbatul haja, bayan ya ƙare, Annabi na cewa: amma ba'd, fa inna khairal kalami kalamullah, wa khairal hadi hadi Muhammad, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Cewa fa duk wanda Allah ya shigar da shi, to babu mai batar da shi, in ji Annabi Muhammad. Wanda faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne, da ka zamto kan shari'a, duk yadda za a yi ba za a iya canja ka ba zuwa ga wani tafarki wanda ba wannan ba. Allah ka tabbatar da mu akan shari'a. Wanda a suratul Ra'd Allah ya bambanta mana kan wannan tsarin, inda Allah yake nuna mana kan cewa fa har yanzu fa shari'a tana ga hannun shi. Duk wanda yake neman ta ya bi as-siratal mustaqim, tafarkin nan madaidaici, dan ya samu wannan shari'a a cikin rayuwarsa. Wanda ya kauce fa ba zai samu wani wanda ke iya shigar da shi ba a cikin gidan duniya. Mala'iki ne, annabi ne, aljani ne, mutum ne, wata hanya ce mutum zai bi wadda ba wannan ba, ba zai taɓa samun shari'a ba a cikin rayuwarsa. Allah yake cewa: amman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard am bi zahirin min al qawl bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum wa saddu 'anis sabil wa man yudlilillahu fama lahu min had. Shin akwai wanda ya kasance tsaye ne yake akan rayuwar duk wani mutum a gidan duniya? Akwai wanda yake tsaye wurin shigar da duk wani mutum a gidan duniya? Akwai wanda yake tsaye wurin azurta wani mutum a cikin gidan duniya? Akwai wanda yake tsaye wurin ba mutum arziki ko lafiya ko cin nasara ko kwanciyar hankali a gidan duniya? Babu gabaki ɗaya. Sun sanya ma Allah ababen bauta waɗanda ba shi ba. Sun haɗa Allah da wani cikin mala'iku da bayan Allah na kirki da annabawa da aljanu, suna bautar su a kuma bayan Allah, suna kai musu biyan buƙatocinsu, wanda su ne waɗannan fa suka ambace su da sunaye ga sunan kala-kala, suna musu kirari, suna yabansu irin yabon da Allah kaɗai yake cancanta ce. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, ko shin za su iya ba Allah labarin abun da Allah bai san da shi ba a cikin doron ƙasa da yake gudana? Duk abun da yake gudana a cikin doron ƙasa, kai a cikin cikin ƙasa ma Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi. Ballantana abun da ke faruwa a saman ƙasa, ba wanda yake iya ɓoyewa Allah Maɗaukakin sarki. Magana ce za ka faɗi, Allah ya san me za ka faɗi tun gabanin ka faɗi. Allah ya san me ke manufarka a cikin zuciya. An bi zahirin min alƙaul, ko abun da ya kasance ne bayyana na zance da ake faɗi na magana, ko shi duk wannan suna tamanin Allah bai sani ba. Kawai bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum, an ƙawata ma waɗannan da suka kafirta makircin su ne, sharrin su aka ƙawata musu wannan fa suna bi. Haka ma aka kange su daga tafarki na as-siratul mustaqim, daga tafarki na shari'a na addinin musulunci. Dan haka wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi to fa babu wanda yake iya shigar da shi tafarki na gaskiya. Allah ne yake shigarsuwa, don haka ya Allah ka shigar da mu. Haka ma da wata aya da Allah Maɗaukakin sarki yake tabbatar da cewa fa shine kaɗai wanda yake shiryarwa, a inda Allah yake ambatawa a cikin suratu Yunus: qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqq qul Allahu yahdi lil haqq afaman yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba' aw amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun.
Allah ya ce ka ce musu, shin ko akwai cikin waɗancan da kuke bauta ma na gumaka da mala'iku da annabawa da bayina na kirki wannan fa, waɗanda ke iya shiryarwa zuwa ga gaskiya, waɗanda ke iya shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici? Qulillahu yahdi lil haqq, kace Allah ne kadai yake shiryarwa zuwa ga gaskiya a cikin rayuwa. In kana son bin tafarkin gaskiya, je wurin Allah, roki Allah madaukakin sarki. Afa man yahdi ila al haqq ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda? Shin wai yanzu wanda yake shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, zuwa ga gaskiya, zuwa ga hanya ta addinin musulunci da riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, shi ya fi cancanta a bishi, ko kuma wanda bai iya shiryarwa sai dai idan an shigar da shi? Wanne fi cancanta abi a cikin wannan? Shine Allah Maɗaukakin sarki. To don haka, dan me kuke irin wannan hukunci? Dan me kuke aza mutane zuwa ga tafarki wanda ba na gaskiya ba? Allah ne kaɗai yake shiryarwa. Ba wani mutum a gidan duniya, ba wani abu da za a sassaƙa a gidan duniya, ba wani boka, ɗan sihiri, ɗan tsatsuba da yake iya shigar da kai zuwa ga tafarki madaidaici. Wallahi Allah ne kaɗai ke da ikon wannan. Allah ka shigar da mu. Wanda ma a cikin suratul Shura Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa ita shari'a fa tana ga hannun Allah. A neme ta a wurin Allah, Allah zai shiga suwa. Duk abin da ya wuyata, yaro ya fanɗare, baya kan tafarki na gaskiya, shaye-shaye yake yi, zinace-zinace yake yi, yana bin mutanen banza, ka roki Allah ya shigar da shi. Allah ke iya wannan. Wallahi babu wani magani da za a je a siyo mutum a bashi ya sha wanda ke shigar da shi na ya daina wani abu da ya kasance mummuna ne, ya dawo zuwa ga tafarkin nan madaidaici. Wallahi babu shi a faɗin duniya. Magani ɗaya ne a cikin wannan: a roƙi Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan a bi hanyoyin da za a bi waɗanda ke iya tankwara mutum ya dawo zuwa ga tafarki na gaskiya, kamar ladattarwa da ababen da ke da alaƙa a cikin wannan. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka ne muka yi wahayi zuwa gare ka, wani irin wahayi daga ruhi, daga lamar daga wurinmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, na umarninmu. Ma kunta tadri mal kitabu, a farko fa kada ka manta, baka san me rubutu ba, baka san me littafi ba, walal iman, baka san imani ba, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai muka sanya wannan Alqur'ani wani irin haske ne wanda muke shigar da wanda muka ga dama daga cikin bayanmu zuwa gare shi. Sai dai muka sanya musulunci wani irin haske ne wanda muke shigar da wanda muka ga dama daga cikin bayanmu zuwa gare shi. Muka sanya sunnar ka kai annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haske ce wanda muke shiryarwa gare ta zuwa ga wanda muka so daga cikin bayanmu. Wanda ya inganta daga Annabi Muhammad da yake nuni kan cewa shi fa wannan addinin, wannan sunnar, wannan Alƙur'ani, babu ko shakka haske ne Allah ke shigar da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayan shi. Don haka wurin Allah kaɗai ake neman shari'a. Allah ka shigar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma kai Annabi Muhammad kana ma mutane nuni ne zuwa ga tafarki madaidaici. Ka ji, Annabi Muhammad ba zai iya shigar da kowa ba zuwa ga tafarki madaidaici. Wa yake shiryarwa? Shine Allah. Kawai shi yana buɗe hanyar ne, yana haskaka hanyar ne, yana nuna wa mutane hanyar samun shirya ne. Amma wa yake shiryarwa? Shine Allah Maɗaukakin sarki. Wa yake tabbatarwa akan shirya? Shine Allah Maɗaukakin sarki. Amma wa yake nuni? Su ne malamai masu wa'azi, suna karantarsuwa, suna kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Su ba su ke shiryarwa ba, sai dai Allah ne yake shiryarsuwa. Za su yi wa'azi kawai. Inna ma anta munzir wa likulli qaumin had. Allah ce kai Muhammadu kawai fa wanda yake gargaɗi ne. Kowace al'umma suna da wanda yake musu nuni zuwa ga tafarki madaidaici, amma shigar dukkanin ta ƙarshen tika tika tik tana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ku neme ta a wurin Allah. Allah ka shigar da mu. Wanda wannan ayar ta bayyana muna cewa ita shari'a fa Allah ya tabbatar da ita ne a karan kanshi, amma nuni zuwa ga tafarkin gaskiya ana samun shi ne ta hanyar bin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wanda hidayatu tawfiq wal ilham wannan tana zuwa ne a wurin Allah. Wa hiya allati takhsallahu biha nafsuhu, ita ce wadda Allah ya keɓance kanshi da ita. Wannan hidayar shi yasa malaman Larabci suke cewa a duk lokacin da aka samu hidaya Ta yi ta'addiya da ila, ila ta zo a bayanta, to ana magana ne kan shari'a wadda ake nuni zuwa ga mutum don ya samu kaiwa zuwa ga waccan shari'ar ta at-tawfiq da ilham, shari'a ta tabbatarwa ta gaman katar daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ba wanda yake riƙe da shari'a sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai mun sanya shi haske ne wanda muke shigar da wanda muka ga dama daga cikin bayan mu zuwa gare shi. Allah ka shigar da mu. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Saf, inda Allah yake cewa falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdil qaumal fasiqin. A lokacin da suka karkace suka bar tafarkin Allah, a lokacin da suka fanɗare ma Alƙur'ani, ana musu wa'azi, ana kiransu, sai Allah ya karkatar da zukatansu daga bin tafarkin Alƙur'ani, sai Allah ya karkatar da zukatansu daga bin shari'a ta Annabi Muhammad. A duk lokacin da ake ma wa'azi, ana jama kunne, ana maka hannunka mai sanda, ana kiranka zuwa ga barin wata mummunar ɗabi'a a cikin rayuwa, ka ƙi bari a cikin rayuwarka, wallahi Allah zai jirkitar da zuciyarka game da bin wannan gaskiya cikin rayuwa. A duk lokacin da Allah ya kiraye ku da Annabi Muhammad zuwa ga abin da zai ba ku rayuwa ta aminci a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama, to ku karɓa wannan kiran na Allah da kuma Annabi Muhammad. Idan ba ku yi ba, ku sani fa Allah yana sanya shamaki tsakanin zuciyar mutum da wannan kiran na gaskiya, da wannan tafarkin na gaskiya. Mutum nawa aka samu yayi zama cikin addinin Allah, daga baya fanɗare, kuma saboda mugun nufin da ke cikin zuciya ce, Allah Maɗaukakin sarki bai nufe shi mutuwa ba akan shari'a cikin rayuwa ce. Kana buƙatar shari'a, kana buƙatar ka roƙe ta a wurin Allah Maɗaukakin sarki don ya tabbatar da kai akan ta a cikin rayuwa. Wanda a cikin Alƙur'ani har wa yau a suratu Ibrahim Allah ya bayyana mana wannan. Allah yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Allah ya ce ba mu taɓa aikowa ba wani manzo daga cikin manzanni sai face an aiko shi da harshe na mutanen shi, an aiko shi da harshe na mutanen shi, kamar yadda aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yaren Larabci, aka saukar da Alƙur'ani da shi saboda a fahimci addinin musulunci, saboda a fahimci Alƙur'ani, a fahimci sunnar ta Annabi Muhammad. Sai dai an turo su ne da Alƙur'ani, an turo manzon Allah da Alƙur'ani da sunna tai dan yayi bayani ga mutane hanya ta samun shari'a, hanyar samun tsira a gobe kiyama. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana ɓatar da wanda ya ga dama daga cikin bayin shi, kamar yadda yake shigar da wanda ya ga dama daga cikin bayi. Allah ka shigar da mu. Allah shine mabuwayi, sa'annan gudan mai hikima. Wanda a suratul kahfi, idan muka ɗauki labari na Ashabul Kahfi, abin da ya faru gare su, sun waye gari a lokacin su a cikin gari da ya zamto an samu wani takaddarin sarki mai mulki wanda yake ikirarin cewa shi Allah ne, shi kaɗai cancanta a bauta ma, a bauta duk wasu ababen bauta ga baki ɗaya. Aka samu wasu samari da Allah ya jefa shari'a a cikin zukatansu, suka fito na fito da shi, suka ce samsam mu ba za mu bauta maka ba, ba za mu yadda a bauta maka ba, cewa Ubangijinmu shine kaɗai Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Su wasu irin samari ne, matasa ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shari'a, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kaga a duk lokacin da ka yi imani da Allah, daɗa ƙara ma shari'a Allah yake yi, daɗa ƙara ma imani Allah yake yi, daɗa ɗaura zuciyarka yake da addinin musulunci da kuma shari'a. Duk yadda aka so a ga bayanka ba za a yi ba, duk yadda aka so a raba ka da addinin Allah ba za a iya ba a cikin rayuwa. Fazidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Suka miƙe suka yi fito na fito da wannan takadarin sarki da ya ce shi Allah ne. Ga Allah Maɗaukakin sarki ubangijin sammai, shi kaɗai ne Allah. Suka ce Ubangijinmu shine Allah mahaliccin sammai da ƙasai da dukkanin abin da ke cikinsu. Mu ba za mu taɓa kiran wani mutum ba a kuma bayan Allah, ba za mu taɓa bauta wa kowa ba a bayan Allah, ba za mu taɓa roƙon wani mutum ba a kuma bayan Allah. Suka ce lalle fa mun ɓaro ta a cikin rayuwa, mun san da cewa mun yi katobara a cikin rayuwa, amma dai fa muna nan kanta. Tun da Allah muka kira shi za mu bauta ma, tabbas fa shi zai kare mu a cikin rayuwa. Laqad qulna idhan shatata.
Idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. A lokacin da waɗannan samarin, wannan takadarin azzalumin sarki ya aika ya ce aje a kira su, aje a kamo su, su zo su lalle fa su karɓi addinin nan nashi, su tabbatar cewa shi kaɗai ne abin bauta. Suka ce wallahi ba za su yi ba, wallahi ba za su bauta ma kowa ba a ƙasa ga Allah Maɗaukakin sarki, ba za su bauta wa kowa ba a sama ga Allah. Suka bar wannan garin, aka aika ala ithrihim, a bayan su aje a kamo su. Sai suka zo zuwa ga wani kogo, suka shiga cikin kogon, suna jin tsoron waɗannan kada su kama su su je su halakar da su. Ba za su dai rabu da addininsu ba, ba za su dai rabu da imani ba, ba za su dai rabu da shirya ba. Duk yadda take kayawa suna nan daren ɗakin akan shirya, cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta. Faƙalu, suka ce, rabbana atina min ladunka rahma. Suka ɗaga hannuwa suka roƙi Allah, suka ce ya Ubangijinmu, ka ba mu wata irin rahama daga wurinka, wa hayyi lana min amrina rashada. Sa'annan ya Allah, ka taimake mu cikin lamarinmu, ka ba mu shirya a cikin shi, ka ba mu tabbatuwa akan wannan imanin, kada azabar wannan sarkin ta kadari ta raba mu da addininka, kada wannan azabar tashi ta raba mu da imani da shari'a, ya rabbal alamin. Suka roki Allah, aiko sai da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da wannan shari'a tana ga hannun shi, Allah ya shirya da su tafarki na gaskiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan kogon ya matar da su ga baki ɗaya. Allah ya ce da za ka je ka shiga cikin wannan kogon, ka je ka dube su wannan fa, law tala'ta alaihim lawallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba. Da za ka shiga cikin wannan kogon, ka je ka yi tsinkayo ka ga halin su wannan fa, to wallahi da ka rugo a guje, in ji Allah Maɗaukakin sarki, da zuciyarka ta shiga da tsoro. Waɗannan suwaye? Su ne Ashabul Kahfi, waɗanda Allah yake ambata muna a aya ta gaba, mu riƙi tafarkinsu, shiryarsu, mu zauna akan ta cikin rayuwa. Duk yadda hali yake kayawa, kakka taɓa yadda ka ba addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida walladhi khalaqakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakku yadda ku mutu sai face kuna musulmai. Kai neman ka mutu bisa ga addinin musulunci dan ka tashi musulmi, sa'an nan ka shiga cikin aljanna tare da musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka matar da mu akan addinin musulunci. Talabal fitiya min Allah an yuhayyi lahum rushda. Waɗannan samarin sun nema daga wurin Allah da Allah ya kintsa musu shari'a a cikin zukatansu. Imanan minhum annan rushda wal hidaya la takunu illa min indillah. Suna masu imani da cewa lallai shari'a da nuni zuwa ga tafarki na gaskiya bai kasance a hannun kowa ba sai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa zaka tara a lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je wurin wa'azi ga Fir'auna, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi ya koma wurin Fir'auna da mutane ne, ya je ya kiraye su zuwa ga addinin musulunci, ya je ya kiraye su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, su daina bautar Fir'auna da duk wasu ababen bauta da ake bauta ma. Ya nema da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa shi da ɗan uwa ne Annabi Haruna. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi asri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Yace ya Ubangiji, ka lulwanta ƙirjina, sa'an nan ka sauwaƙe min lamurrana, dan babu wanda ke sauwaƙe lamurra sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk yadda kunci ya ma yawa a cikin rayuwa, Allah ne kaɗai wanda ke iya fidda kai a cikin shi. Sa'an nan ya Allah, ka kwance kullun da ke cikin harshe na, ka bani ikon iya magana gare su, in yi wa'azi, in kira su zuwa ga addinin Allah, yafqahu qawli, dan su fahimci magana ta. Ya Allah, ka ba su ikon fahimtar wannan shari'ar. Haka dai lamarin ya kaya a cikin Alƙur'ani, zaka tarar da ayoyi masu ɗimbin yawa cewa fa lallai shari'a tana ga hannun Ubangiji subhanahu wata'ala. Wanda ba nan kaɗai ba, dukkanin salafuna salih sun yi ijima'i akan cewa ita fa shari'a fa tawfiki ne daga wurin Allah, datarwa ce daga wurin Allah. Mai wa'azi ba zai iya shiryarsuwa ba, Kamar yadda gashi dai Annabi Muhammad ya kasa shigar da baffan shi Abu Talib ya karɓi addinin musulunci, har Allah ya saukar mai da aya cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka iya shigar da wanda kake so, wanda ka ga dama, Allah ne yake shigar da wanda ya ga dama. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Jami'ul Bayan a mujallar na 10 shafi na 590 yake cewa alhidayatu wal idlal biyadillah, shiryarwa da batarwa duka suna ga hannun Allah. Wal muhtadi man hadahu Allahu lidhalik, shiryayye shine wanda Allah ya shigar da shi zuwa ga wannan shiryar. Waddallu man khadalahu Allah, batacce shine wanda Allah ya yarbe shi, Allah ya batar da shi daga rahamatai. Haka ma yake ambatawa a cikin wannan tafsirin nashi a mujallar na 20 shafi na 534 yake cewa innal hidayata wal idlala biyadihi duna kulli ahadin siwa. Shiryarwa da batarwa suna ga hannun Allah shi kadai, ba su a hannun wani mutum wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba. Al-Imam Tahawi shi ma ya ambata a cikin matan na aqida Tahawiya a shafi na 36 yake cewa ya hadi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, wa ya'simu wa yu'afi fadla, sa'annan Allah na tsarewa, Allah yana warkarwa, Allah yana kare mutum dan ɗin falala daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Wa yudhillu man yasha'u wa yakhdhul wa yabtali adala, Allah yana batar da wanda ya ga dama, Allah yana yarbe wanda ya ga dama daga rahamatai, sannan Allah yana jarabtar bayi dan adalci daga wurin shi ba dan zalunci ba. Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Risalatun ila Ahli Thaghr yake cewa ajma'u ala annahu ta'ala, duka malamai sun yi ijma'i da cewa shi Allah maɗaukaki yudillu man yasha'u, yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma yana shigar da wanda ya ga dama, wa annahu la yus'alu fi shay'in min dhalika amma yaf'al, kuma cewa shi Allah ba za a taba tuke shi ba a cikin dukkanin abin da ya aikata na shigar da wannan a ce mishi dan me ka shigar da wannan, na batar da wannan a tuke Allah a ce dan me ka batar da wannan baka shigar da shi ta farkin gaskiya ba. Ba a ma Allah wannan. Wanda yana cikin Risalatun ila Ahli Thaghr shafi na 135. Haka ma Ibn Taymiyya a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya yake cewa wal ibadu fa'iluna haqiqatan wallahu khaliqu af'alihim, su bayi gabaki ɗaya suna aiki ne bisa ga umarnin Allah gabaki ɗaya, suna bin tsarin Allah ne, shigar da Allah ya kaddartawar da Allah yi, kuma Allah shine mahaliccin ayyukan bayi gabaki ɗaya. Duk ayyukan bayi Allah shine mahaliccin su. Walil ibadi qudra ala a'malihim wa lahum, sai kuma bayi kuma suna da iko bisa ga ayyukansu. Aiki da kake aikatawa Allah ne ke sa hali maka yin shi, ka bi tafarkin gaskiya duk daga wurin Allah ne. Haka ma idan ka bi mummunan aiki, shi ma wannan karan kan shi tabbas yakan zo kaddartawa ce daga wurin Allah, amma da son ranka kai ka biye ma wannan tafarkin cikin rayuwa. Domin Allah ya ambata inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya riga da ya shiga da ɗan adam tafarki kwara biyu, ko dai ka gode wa Allah ko ka butulce ma Allah. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha balil insanu ala nafsihi basira. Hanyar gaskiya babu wanda bai santa ba. Ka san wannan aikin in na ƙwarai ne, wallahi ka san na ƙwarai ne. Idan ma mummuna ne, wallahi ka san mummuna ne. Saboda babu wanda yake so ya zo ya aikata zunubi a bainan mutane. Inda abin ƙwarai ne baka jin kunyar aikata shi, saboda babu wanda yake jin kunyar aikata aikin ƙwarai. Allah ka shigar da mu. Sai yake cewa walahum irada, su ma bayi suna da nufi a cikin wannan. Wallahu khaliquhum wa khaliqu qudratihim wa iradatihim. Allah dai ne mahaliccin bayi, shine mahaliccin ikon bayi da ayyukansu gabaki ɗaya. Wanda Ibn Uthaymin ya ambata a cikin Risala fil Qada'i wal Qadar yake cewa a inda yake bayanin cewa annallaha yahdi man kana ahlan lil hidaya, Allah fa na shiryar da wanda ya kasance ya cancanci shiryar ne a cikin rayuwa. Kai da baka bi tafarki na shiryar ba, yaushe kake tamanin Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai?
Wa yudillu man kana ahlan lid-dalala, kuma Allah na shigar da wanda ya cancanci batan ne a cikin rayuwa. Allah na batar da wanda ya cancanci batan ne a cikin rayuwa. Wa anna al-abda lahu qudra wa ikhtiyarun haqiqi, kuma ka san da cewa fa bawa fa yana da iko, yana da zabi, wannan na haƙiƙa ne. Kana da zaɓin bin tafarkin gaskiya ko tafarki na bata. Idan ka bi na gaskiya, sai Allah ya shigar da kai zuwa gare shi. Idan ka bi na banza kuma, Allah sai ya shigar da kai zuwa gare shi. Mustashidan bi qawlihi ta'ala, yana mai kafa hujja da faɗin Allah, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Lokacin da suka karkace tafarki na gaskiya suka bi tafarki na bata, sai Allah ya karkatar da zukatansu game da wannan tafarkin na gaskiya a cikin rayuwa. Wanda haka Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yake ambatawa, yake cewa babu ko shakka hidaya kashi biyu ce. Akwai hidayatut tawfiq wal qabul, hidaya ta gamankatar, ta datarwa daga wurin Allah, wanda wannan hidayar ta karɓa addinin musulunci ta zama akan shari'a, biyadillahi jalla wa ala, tana ga hannun Allah ne wanda ya girmama ya ɗaukaka maɗaukakin sarki. Laysat fi aidir rusul wala ghairihim, ba ta a cikin hannayen manzannin Allah ko wani su. Allah ne kaɗai yake shiryarwa, saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake da ikon wannan shirye ga baki ɗaya. Kamar yadda zaka tarar da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da bayin shi a cikin Alƙur'ani wurare da dama yake hikaito muna wannan, kamar yadda zaka tarar da an samu labarai masu ɗimbin yawa a lokacin Annabi Muhammad da yake ba da labarin waɗanda Allah ya shigar da su zuwa ga tafarki na gaskiya, suka tabbata akan imani cikin rayuwarsu. Ya ishe ka a inda zaka samu game da abin da ya shafi ƙissa ta Ubad bin Bashar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, inda ya kasance ya tabbata akan shari'a a lokacin da aka je wurin yaƙi, duk da wahalar da ya sha wurin yaƙin, ya kiɗu wannan fa ya jigatu, amma dai ya zauna akan wannan tafarkin na shari'a a cikin rayuwa ta. Wanda fi ghazwati zata riqa'a, a wani yaƙi da aka yi, yaƙi na bakwai daga cikin yaƙoƙa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi tsakanin shi da shi da kafirai, a lokacin da manzon Allah ya dawo garin Madina. Kallafa Nabi sallallahu alaihi wasallam Ubad bin Bashar wa Ammar ibn Yasir bi hirasati al-jaysh fi Madyaq. Annabi Muhammad ya ɗaura ma Ubad bin Bashar da Ammar ɗan Yasir da su kare runduna, su kasance masu tsaron runduna a cikin hali na ƙunshi, su kare su kada a samu mushrikai su afko musu, duk abin da ke faruwa su zo su ba su labari. Qama Ubad yusalli, a cikin dare sai Ubad ya miƙe yana sallah. Sahabban Annabi Muhammad duk suka samu dama ta bauta Allah, ba sa wargi da ita a cikin rayuwa. Suna tsaron bayin Allah fa, rundunoni na Allah na Annabi Muhammad, waɗanda za su je zuwa ga tsaye da karmar Allah Maɗaukakin sarki ta kasance ita ce ɗaya, Allah kaɗai ake bauta a doron ƙasa. An sanya waɗannan sahabban gwaraza guda biyu na Annabi Muhammad, Ubbad da Ammaru ɗan Yasir, Allah ya ƙara musu yadda, da su tsaya su dinga ba su kariya. Shi Ubbad sai ya miƙe yana sallah, fahajamahu mushrikun, sai aka samu wani mushriki, wani kafiri ya labo a bayan shi, ya biyo a baya a lokacin da yake sallah. Fakana yarmihi bisaham, sai ya sa mashi, ya sa kibar wannan fa, ya dana saiti, ya dana saiti, yana harbin wannan Ubbad din da waɗannan abun nan kibiyoyin nashi. Tilwal akhir, ya halba kibiya ta farko ta take mishi jikin shi, ya ƙara harba ta biyu, amma ya kasa yanke wannan sallar da yake yi. Kana Ibadu yanzu isaham wai wasu da salatuhu. Duk lokacin da wannan mushrikin ya harba kibiya ta taki jikin wannan Ubbad, sai ya cire ta, ya yi wulgi da ta a gefe, sai ya shiga da sallace. Ya harbo, ya sake cire kibiyar, ya yi jifa da ita a gefe, ya ci gaba da sallace. Hatta ramahu bi thalathati asumin, har sai da ya harbe shi da kibau guda uku. Thumma atamma salatahu. Wallahi bai daina wannan sallar tashi ba, bai katse ta ba har sai da ya cika wannan sallar tashi. Suna nan kan shari'a, suna nan kan addini, suna nan kan umarnin da Annabi Muhammad ya ba su, tare da cewa sallah ta kasance mafi nutsuwar abu a cikin zukatansu, mafi nutsuwar ibada a cikin zukatansu. Wa aiqadha sahibahu, sai ya tayar da wannan abokin nashi Ammar dan Yasir da yake bacci. Walamma sa'alahu Ammar an sababi adami iqadhihi min awwal saham, lokacin da Ammar ya tambaye shi, wai kai Abbadu, me yasa ka ki tayar da ni daga bacci na a lokacin da aka harbo ma kibiya ta farko? Qala, sai ce, kuntu fi suratin aqra'uha, Falam uhibba an aqta'aha. Baka sani ba ya kai Ammar, na kasance ina karatun wata sura ce, ni kuma bana so in yanke karatun wannan sura, shi yasa ma abban ta yadda kai ba, daɗi nake ji a cikin zuciyata. Duba yadda sahabban Annabi Muhammad suke da tabbatuwa akan hidaya, akan shari'a, akan imani cikin rayuwa. Mu da mu dubi sallan mu a yau, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Bayan su waɗannan sahabban Annabi Muhammad sun wuce da ke tsare sallah a harbi mashi amma su kasa yanke sallah, kusan kibiyoyi guda uku amma ya kasa yanke wannan sallar tashi saboda tsananin bin umarnin Allah da na Annabi Muhammad. Mu ko yau fa sallar tamu shashaf ake ya ƙare ga baki ɗaya. Ba a tsayawa a cika ruku'i, ba a tsayawa a cika sujuda, saboda kasuwancin mu, saboda iyalin mu, saboda meeting da muke, saboda conferences da muke zuwa. Allah ka shigar da mu. Wannan hadisin babu ko shakka ingantacce ne, kamar yadda yake cikin musnadin al-Imam Ahmad bin Hanbali a hadisi na 1400, hadisi na 14704, wanda babu ko shakka ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda namba hadisi na 198, wanda ke cikin Sahihu Sunan Abi Dawuda a mujallar na farko hadisi na 357 ya inganta daga Annabi Muhammad. Haka ma idan muka dubi game da ƙissa ta Ali Yasir, su ne Ammar da Sumayya, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Wannan Sumayya ita ce shahidiya ta farko a cikin addinin Allah, ta ce mace ta farko da ta fara shahada a cikin addinin musulunci. Wanda lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammad ya kasance wanda shi Ammaru ɗin nan yake ba da labarin abin da ya faru a lokacin, a wancan zamanin tun suna garin Makka gabanin a yi hijira da garin Makka zuwa garin Madina, musamman abin da ya faru ga ita Sumayya mahaifiyar Ammar ɗin. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yamurru ala Ammarin wa ummihi Sumayya wa abihi wa hum yu'adzabun fi ramda'i Makka. Annabi Muhammad ya saba ya wuce da tarar da Ammar da mahaifiya ta Sumayya da mahaifinsu ana azabtar da su a cikin wannan yashin mai zafi na garin Makka, a cikin wannan sahara. Yashin yayi zafi, haka za a zo a aza su ana musu azaba, a ɗora falalin dutse bisa ga kawunansu, bisa ga cikunansu, babu ci babu sha, ana bugunsu cikin wahala. Fa yaqulu lahum, sai ya ce musu, sabaran ali Yasir, ku yi haƙuri ya ku iyalan gidan Yasir, fa inna maw'idakum aljanna, wallahi alƙawarin da Allah zai cika muku shine za ku samu gidan aljanna. Ku tabbata akan shari'a, ku tabbata akan addini da imani. Balagat ta'dhib bi Ammar, wanda wannan azabtarwa ta kai kole ga Ammar dan Yasir, anna Aba Jahal ta'anaha bi hirbatin fi qubliha faqatalaha. Da bala'in ya kai ya kai, azaba ta kai ta kai, sai da aka samu wannan Abu Jahal ya samu wani abun nan, wani ƙarfe, ya dinga suka Sumayya a gabanta, al'aurarta, a cikin farjinta har sai da ta mutu. Yana azab da ita, yana azabtar da ita, amma ta kasa barin addinin Allah. Ta kasance ita ce awwal shahida fil Islam, shahidiya ta farko a cikin addinin musulunci, wadda wannan sirar ta zo a cikin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala, wanda ma haka tana cikin littafan malaman sunna da yawa, wanda Ibn Sa'ad ya ruwaito ta a cikin At-Tabaqat, littafan malaman suna da yawa, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ma ya ruwaito ta a cikin Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, littafai masu ɗimbin yawa a cikin wannan. Mu duba yadda waɗannan suka tsaya akan shari'a dan sun san tana a hannun Allah Maɗaukakin sarki, kuma duk wanda Allah ya shirya da shi wallahi babu wanda yake batar da shi. Ya Allah ka tabbatar da mu akan shari'a, Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka ba mu ikon tabbatuwa akan wannan shari'a har zuwa lokacin da za mu haɗu da kai ya rabbal alamin. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم، يا الله ka gafarta mana kurakuranmu.
Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan shari'a a cikin rayuwar mu har zuwa lokacin da za mu haɗu da kai. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya Allah, ka gafarta ma iyayen mu kurakuran su. Allah ka sa su aljanna firdausi. Allah ka tabbatar da su akan imani har zuwa lokacin da za su haɗu da kai ya rabbal alamin. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu. Waɗanda muke tare da su, ya Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙauyuka na Sokoto. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙauyuka na jihar na ƙasar Najeriya gabaki ɗaya rabbal alamin. Wannan bala'in na in ta'adda, ya Allah ka mana ƙarshen shi ya rabbal alamin. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen shi ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda zaka yanta daga wuta ya rabbal alamin a cikin wannan watan. Ya Allah, dukkanin buƙatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna. Duk kuncin da yake damun mu a cikin zukata, ya Allah babu wanda yake iya magance shi illa kai. Ya Allah, ka magance muna. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Allah ka ba mu ikon tabbata akan sunnar annabinka Muhammad. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan shari'a. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada. Allah ka ba mu ikon yin jihadi a cikin addininka da dukiyarmu da iliminmu da ƙarfinmu ya rabbal alamin. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin lamuranmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.